العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Na gode ma yanwa wanda ko ba mu hadu ba sun mana addu'a da rashin lafiya, Allah ya kawo sauƙi. Rayuwa mutuwa yana cin dunduniyanmu ko yaushe. Mutum ba wai shekaru ko na ba, inda ya rayu yi hankali ya ringa tunanin ya waye gari ya san me zai yi kafin yamma. Ba cuta ba ne. Wasu abubuwa na sha na ba wanda ya sani, wanda ba su kwanta ba, ba su yi rashin lafiya ba sun mutu, wanda kuma sun kwanta rashin lafiya sun tashi, wasu ba sun tafi. In kana raye to baka da zabi. Abin da zai sa ka tuna, ka tuna Allah. Don mutuwan nan yadda ka sai mafarki haka zai zo maka. To kai zo maka baka shirya ba. Shiryan kuma wani abu ɗaya ne, sallama ma wa Allah. Ka yadda ka gyara tsakaninka da Allah sai zama maka soki. In ka yi yamman za ka kwanta da dire ka duba me ka saba ma Allah da ranar nan, me ka yi ba daidai ba, ka ce Allah na daina. Gobe kuma ka ce Allah na daina, shi Allah ya tausaya maka. Amma wannan rayuwan fa ba wani rayuwa ba ne yadda kake, wallahi kullum mutuwa na cin duniya mu yake. Fara da ya she tafi da wani. Da aka gode yan uwa wanda ko da ba mu haɗu ba sun ta addu'a. Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya sa mu gama lafiya. Abin da ya hada mu ya fi uwa ɗaya uba ɗaya, shi na jinin. Wallahi addinin nan da Allah ya hada mu, ko mutum Hassan da Husaini ba jini ya hada su ba, Allah ya sa an ko suka fita cikin ciki, in ba jinin su ba ɗaya ba, to wanda jinin ku da ya fi wannan. Saboda a wanke zuciya da yan wantaka, ba abin da yake cuta mu magyalisin da masallatinmu, ƙananan mangan da adawa mara mana. Talibin ilimi tun da Allah ya hada ka da yan waƙa, wanke zuciya, ya yi ma kuskure ka yafe masa, ka daga masa kafa, ka so shi, ka shirya da shi. Wallahi yafiya tashin kiyama ba shi da ma'auni, hankuri ba shi da ma'auni a ranar tashin kiyama. Shirya da al'umma shine gayanka. Dan wanka yi ma ba daidai ba, ka samu ka masa nasiya. Amma kullace kullace da munafinci da rigingimu mara mana asara ce, taɓewa ne. Kuma in an je lahira ba wanda zaka gani, wanda kai masa laifi sa a tsare ku, a karɓi hakkinsa, ba naira can ba dala can, sai ka biya. To maimakon mu haɗu a nan Usman mun amfani da sauran masallaci mun ga yafiya juna. Wallahi za ku yi ciza annu ce mai na wannan zaman da muke a nan mun kara zamansa, zama na yanwantaka, zama na ƙauna, zama na addini. Tashin kiyama za a ce na ma mun haɗu fiye da wannan. Wallahi zama da son juna, abin da ya hada mana karatu, son juna, kaunan juna, kalman shahada. Shan ya hada mu tashin kiyama mimbari, mu tuna juna kuma shiga da mu a janna. Amma hadu ana kin juna, ana munafinci, ana kanana manganu, ana asara. Ana ba son irin waɗannan abubuwa. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma muna cin nasara addu'o'in da ake ma 'yan Falastin. Allah yana nuna ƙarshen cewa shi Allah ne, mu bayinsa ne. Wallahi ko yau aka share mutanen Falastin, to Allah ya nuna mana yana ƙaunar musulmi. Ko yau aka share su, yanda Amerika take ji, yanda France ke ji, yanda suke ji a ga wasu 'yan tsiraru ana ga za a gama da su, su kuma sun san Allah ne. Kuma duk mutum da yake da hankali ina zagi 'yan Falastin ya cuce kansa, ya cuce addininsa. Kaddara 'yan Falastin kafirai ne, ba musulmi a ciki, suna da haƙƙin 'yan wantaka na dan adam. Zaluntar da ake masu, kaci Allah ya taimake su, domin Allah da kansa ya haranta zalunci a jahilci daɗi na gare shi. Jahili zai faɗa magana kai shekara 10 kana bincike shi, jahil kwana da shi fare shi wuce saboda tsananin jahilci. Kai kake da bincike mai ilimi, amma jahili faɗa magana ya wuce, ba abin da ya dame shi. Jama'a, ilan kalmatullah na jihad shine tabbatar da tauhidin Allah, kai jihadi fi sabilillah. Ɗaya ne daga cikin jihadi.
Haka ne shahada. A kai ke kafagen yaki shahada ne. Mace ta mutu tana nakuda shahida ce. Mutum a tare shi da dukiyarsa, a hana shi motsi, a fita da shi da iyalinsa, za a daka. Ya kare kansa a kashe shi, shahada ya yi. To wannan shahadan da 'yan Falastin suke yi, wani gyari zai ce ai ba dan Allah ba ne kasansu na a'a, kare kare addininsa, kare kare mutuncinsa. Farko dai manzan Allah ya ce duk wanda sallallahu alaihi wasallam an tare ka za a ƙwace dukiyanka ko za a ci mutuncinka, kare kanka. Ko an kashe ka shahada ne, shahada ka shahidi, ka mutu akan shahada. Wanda kuma yana son kashe ka, in ka kashe shi ka kashe banza. Can waye gari a tasisi shugaban kasan ya fada, ya ce don me ba za a yi fitina a ban kasa ba. Yara sun tashi ba su san zaman lafiya ba, ba iyayensu, an yi fiya da uwan, an yi ma uwan tafiya da a gabansa, babu sana'a, babu ilimi, duk ƙasashen musulmi sun ki karɓan su, ba gara mutuwarsa ba. Ku zo kuna magana jini, kun san addini, ina kare kansa ne, ya fito ne ina kare mutuncinsa, gara mutuwa. Shi ka ce wai kalmar shahada ina kare kasan, ba zai kare kasan, zai kare mutuncinsa, ya kare addininsa, ya kare kasansa, shahada ce. Ka raba cewa wanda ya yaki kalmar ilani, wanda ya fito jihad, shaninsa daban, da kuma kare kanka an zalice ka ka mutu kuma shi ma daban. Ilimi daban yake. Saboda duk wanda aka tare shi a gidansa, she isaya yan fashi yana da iko ya harbe su, she ce ai ba jihad fi sabilillah ba ne, she suka shiga su tafi. A jama'a a fahimci wannan abu. Yanzu yadda tuguyan Amerika take yi da sauran duniya suke sun taru akan wannan garin, karman garin, Allah ya nuna kudurarsa a kansu. Kuma muna addu'a ko an share su a ban kasa, billahi lazim Allah da iko yake. Matasa a Najeriya da matasa a duniya da ƙasashen Larabawa, kuma da hikman da Allah ya mana, da shugabannin Larabawa da musulmi kansa araba suke, wannan jihad ya hada su. Allah ba zai bari ba. Kudus wajen da manzo Allah ya hau kan Isra'il ba zai bar annu arna ba. Saboda haka wannan addu'an da kuke, in ka tashi da dirka yi, shalle sa ka daga cikin masu ƙauna ƴan wansa. Shalle yana da wani abu, in ka yi abu dan shi a ɓoye ya saka maka, zaka yi mamaki. Ba jama'a ka yi ba, amma ka tashi da dirka ce ya Allah ka taimaka ƴan wanda aka zalunta su. Shalle saka ka daga cikin masu ƙauna ƴan wansu. Wannan shi na gaban mu, Allah ya sa mu cika da imani, ya sa gama lafiya. Kuma rayuwan ku gode ma Allah, karatuka da kuke sha nan wani wurin ba za a samu ba. Ga na wajen dokta ana fito da maku hadisai a can Furkan, hadisai mustala hadis filla filla, Asabar Lahadi ake yi. Annan kuma ga Dokta Sani, dama baya gajiya shi, ko fatiya ne shi nan zari. Gashi tafsiri ina yi, karatun nan ana yi, wannan karatun nan wanda ya yi sakaici bai yi ba zai fice kansa. Eh wallahi haka ake wasa da karatun tafsir ma Jafar, bayan mutu ana ta ciza annu. Karatuttuka ne kana zuwa kwanci hankali ne da amana. Wata zaka rasa malaman. A ringa yi ba wanda yake cece mutu she karatun nan da kake gani shi zai sa ka gane Allah. Yayin da zaka to nan ba shawarce ka ba, me ka zo yi ba shawarce ka ba, yaushe zaka tafi ba shawarce ka ba, ina zaka je can ba shawarce ka ba, kana nan jinjirin jin ci ka sha ka tara yara ka sadde iyali ka zo ka mutu. Dabba ne kai, ka san ranan fita ranan baya faɗuwa banza. Kama kaji zakara yana bi iyalinsu ka raba su, ka yanka ka ci da ya'yanka ku yi gyasa. Eh, ƙyale ƙyale ka raba mutane da iyalinsu ka ci da gishiri da miya, kawai shale ƙyale ka. Akuya goni na wajen aure, ka ɗauko ka kwanta ka yanka shi ka dafa ka ci, ka raba shi da jama'ansa. Kullum ka ji abata shanu ake yankawa, kai ka ci ka sha da iyalinka ka kwanta hun hun shale ƙyale ka. Wala Allah zai ƙyale ka ba. Wannan nima shale tambaye ka, shale tambaye ka nima kai. Ka yanka ka ci, in kana son hanta ka ci, wannan dabbobi ne ba sun fi ka jin daɗi, amma ne sahara maka don ka bauta masa. Allah ba wasa yake yi ba. Ku gode ma Allah waɗannan masallatan da malaman naku masa addu'a, ku zama wanke zuciyanku. Abin da yake wahada mu yanzu adawa ne.
Kana adawa nan Allah baya son sa. Allah baya son adawa. Allah baya son adawa. Allah yana son so juna mu yafi ma juna mu kawanci juna. Wannan shi na jini. Shi ga mun ci gaba da arziki, mun ci gaba da ƙauna. Allah ya sa mu gama lafiya.